Ja mu muje jangwar zuwa jihar mu. Yau Katsinawa ka gwada kishin mu. Mun yarda da kai, ba a raba mu. Mahadi, kai ne ke tsare haƙƙin mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 22, kuma ala kulli halin mafita shine a haskaka ma mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu inganci da sahihanci ta yadda ake mulkarsu ta kuma yadda ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati mai ikirarin faɗa da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma shugabanci bisa ga adalci da tausayi da amana. A wannan fitowa, insha Allahu, fitowa ce mai taken alamomin tambaya akan yadda ake sarrafa kuɗin tsaro a jihar Katsina. Me ya ja wannan? A cikin fitowarsa ta wani shiri mai suna Masari Hadimin Al'umma, wanda kafar gidan talabijin na Liberty Abuja suka gabatar, sakataren gwamnati Malam Mustapha Inuwa ya yi ikirari da kansa cewa dukkan kuɗaɗen da yake sarrafawa na security, ko kwabo ya bayar, wanda aka ba kuɗin nan sai ya sa hannu. Ku saurara ku ji wannan magana tasa.
Bisa ga ɗabi'a mu ga al'adarmu, duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi, ko a shi matsayin shi da tallafi, ko a matsayin inda yake wakilta, wallahi sai ya sa hannu. Ba ka da wanda za mu ba kuɗi ba tare da ya sa mana hannu a takarda ba.
To, baki dai shi ka yanka wuya, kun ji abin da sakataren gwamnati da kansa ya faɗa. Saboda haka a kai tsaye za mu shiga cikin wannan gabatarwa da ba da labari na farko. A wata rana mai kamar haka, 25 ga watan 7, shekara ta 2017, ya gabatar da kasida mai reference number SEC 349/T.1/15, inda yake ba da labarin cewa akwai wani operation, joint security operation, wanda ake yi a wannan lokacin, kuma yana bukatan a bashi miliyan 20 da ya baiwa jami'an tsaro saboda ci gaba da wannan operation din. Amma abin mamaki, gwamna ya ba da izini kuma an saki kuɗin nan. Amma kamar yadda yake ikirarin cewa ana sa hannu kafin a karɓi kuɗin nan, takaddun da ke hannu ingantattu tun daga release na wannan kuɗi har zuwa voucher ta nuna cewa ba a ma sa ma voucher hannu ba, kuma an ce dama za a ba da kuɗin nan ne a bataliya ta 35 da ke garin Katsina. Ba mu ga signature head of bataliya ba, ba mu ga signature accountant ba ko finance officer na wannan bataliya. Kuɗi kam an fitar da su. Sannan sai ranar 31 ga watan 1 shekara ta 2017 sai rubuta cewa dama gwamna a baya ka bani izini, ka ban miliyan 30 don in riƙa biyan kuɗin diya na duk wanda ya kawo bindiga. To, ina sanar da kai cewa wannan kuɗi da ka ban sun ƙare. Ina ya rubuta wannan? A ƙasidar sama SEC 349/temporary file.3/7. A sanadiyar haka nake nema mai girma gwamna ya ƙara mani miliyan 20 in ci gaba da baiwa masu kawo bindigogi, in ba su diya bindigoginsu. Sannan ina kuma buƙatar ƙara man dubu miliyan 30 don in baiwa jami'an tsaro, ya ƙara musu ƙaimi su ci gaba da aiki na ceton rayuka. Kuɗi jimla miliyan 50.
Amma ya kamata masu kallo san shin wani irin bindigogi ne. Ga wata takarda a hannuna mai kwanan wata 28 ga watan April 2017 daga wata cibiyar jami'an tsaro da ke aiki Katsina. Cibiyar nan ta ce tana so ta ba da labarin cewa lalle sun anshi bindigogi masu toka guda 19. Bindigogin toka. Bindigogin nan su ne sakataren gwamnati ya ce a bashi miliyan 20 ya biya masu su. Ita wannan bindiga ta toka guda 19, ban san kuɗin bindiga ba, amma dai kila a haukana bindigan ta ƙura a daka ta kai 50,000. In ka tara gaba ɗaya kuɗin 200,000 kenan. Dan in dai za ka kawo bindigar doka a toka a baka miliyan 2 ko a baka miliyan 1, ai an baka kuɗin AK-47 kenan. Saboda haka ta'addanci sai abin da ya gaba. Sannan babu inda aka nuna cewa ga sun ce inda aka ba wanda ya karɓi miliyan 30, da kuma shi da yake cewa zai biya kuɗin wanda suka maido bindigogi, ba mu ga sunayensu ba, ba mu ga sa hannunsu ba. Kuma kamata ya ma akwai hotunan wa'annan bindigogi a gane cewa ba bindigogi ne gaskiya, bindigogi ne na masu farauta, na masu bin bayan sarki ranar sallah, wa'anda ke harba masu toka. Sannan idan aka diba wata kasida da ya gabatar mai reference SEC 258/8/T-1/29 ta 24 ga watan 12 2017, ya nemi mai girma gwamna cewa ma'aikatar tsaro ta tarayya za ta buɗe wannan bataliya ta 38, ta 35 da ke Katsina brigade. Za ta buɗe brigade na 17 da ke garin Katsina, ba bataliya ba, brigade na 17 da ke garin Katsina. Kuma yana buƙata kuma yana ba gwamna shawara a baiwa ma'aikatar tsaro ta Najeriya tallafi da taimako da assistance na miliyan 150 don su samu damar buɗe wannan brigade. Kuma a wannan ranar, a wannan lokacin, take yanke gwamna ba da cewa a ba ma'aikatar tsaro miliyan 150 don su buɗe brigade ta 17. Ni dai na san in za a buɗe brigade wani abu ne, harka ce ta sojoji gaba ɗaya. Kuma inda za a diba bajet ɗin ma'aikatar tsaro, za a tabbata akwai kuɗi. Duk wata brigade za a buɗe, ba a cikin dare ake buɗe ta ba, sai an yi shawara, sai an tantance, sai an san me za a yi, sai an san suwa za a kai, sai an ba da budget. Defense suna da budget ɗinsu, amma yau ga sakataren gwamnati ya ce ya baiwa Ministry for Defense miliyan 150 don su buɗe brigade na 17 a garin Katsina, a kasida mai SEC 258/T.1/29 mai kwanan wata 24 ga watan 12 shekara 2017. Ita ma dai ga release, amma sauran takardu ba inda muka ga Ministry for Defense ta rubuta cewa ta karɓi wannan kuɗi, ko kuma wani jami'in ta ya sa ma voucher ya cewa ya karɓi wannan kuɗi. Idan aka sake diba wata kasida wadda ya rubuta mai SEC 349T.3/8, abin mamaki sai ya ce wai a wannan yana neman a ba da shi ma miliyan 20 ita ma saboda a ba masu bindigogi. Bindigogi nawa? Allahu alam. A wani lokaci? Allahu alam. Waye jagoranci? Allahu alam. Suna wanda ka sama don bindigogin nan? Allahu alam. Ina su gina su? Babu. Amma ga inda gwamnati ya ba da approval cewa a ba da kuɗin nan, kuma an ba da su miliyan 20, kuma ga release a jikin voucher, ba sunan wanda ya sanya hannu. Sannan a wata kasida kuma mai kamar da haka mai SEC 322/T.2/131 mai kwanan wata 28 ga watan 12 shekara 2016, ya ce yana son a bashi miliyan 52 da dubu 73 da naira 406 da kuma 20 don ya baiwa jami'an tsaro da ke garin Katsina tallafi. Tallafi ko na mene ne? Allahu alam. Sannan a wata kasida mai kama da haka Mai kwanan wata 4 ga watan 1 shekara 2016, mai reference number SEC 2B volume 11/572, mai kwanan wata 4 ga watan 1 shekara 2016, ya ce yana son miliyan 24 ya baiwa jami'an tsaro abin da aka saba. Ga takarda, gwamnati ya ba da izini an cire kuɗi, sannan an ce ma a ba da kuɗin nan a cikin gaugawa. Shi ma ne rubutun da aka yi, a ba da kuɗin nan. Gwamna ya ce a ba da kuɗin nan a cikin gaugawa. Saboda haka ba wata wata, ga release, an fitar da kuɗi, amma babu alaman sa hannun wanda ya karɓi kuɗin nan. Ina maimaita wannan saboda shi sakataren gwamnati a farkon wannan fitowar mun sa maku muryarsa, ya ce duk kuɗin da ya bada sai da wanda aka ba kuɗi suka sa hannu. Har yanzu mu ga sa hannun jami'in tsaro ko ɗaya ba, ga kuɗaɗe miliyoyi suna ta fita. A ci gaba dai, wata rana mai kamar kwana 4 ga.